21 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku miladiya shekara 2024. Muna a cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi kamar da mai gabatarwa ya faɗa aya ta 42. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce musu su Yahudawa samma'una lil kadhib, masu yawan sauraron ƙarya ne, suna yawan sauraron ƙarya. Akaluna lis-suhut, masu yawan cin suhutu ne. Ana cewa ana ma suhut hawun a yi mashi fataha a ce lis-sahat ko a ce lis-suhut, an karanta da fataha, an karanta a da sukun, an karanta da bama, lis-suhut ko kuma lis-suhut shine haram, kan rasha kamar cin rashawa, babu wanda ya kasu cin rashawa. Shi yasa sun ka durmayar da ƙasashen musu duk duniya cikin rashawa. Bankin duniya in ya baku bashi, IMF, sai a ce sai an shekara 30 nan gaba sannan za a biya bashin, saboda duk shekara ruwan ake nema. Kuma in ka bi ka bi ka bi ka bi abun zai ya kuma Yahudawa ne ka san wannan kuɗin. Duk inda ka isko rashawa su ne. Wannan kamfanin na duniya su adda su. Don haka Allah ya ce musu masu yawan cin haramiya, haram bai ba su tsoro. Allah ya ce fa in ja'uka, idan suka zo maka, litahkuma bainahum, don kai hukunci tsakanin su, fahkum bainahum, to kai musu hukunci.
الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ya ce wa kaifa yuhakimuna, ta yaya za su nemi hukuncin kama kuma alƙalin su, wa indahum tawra, alhali akwai littafi babba a wurin su na taura, fiha hukmullahi, wanda a cikin ta akwai hukuncin Allah da kuma littafin nasu. Ya rajul wa ghairi istifham ta'jib, je wanda ya zina so wani hukunci hukunta akwai a cikin taura. Wannan tambaya ce ta mamaki, yaushe wanda aka littafi kuma yana da ilimin littafin shi, kuma a littafin shi akwai hukunce hukunce wanda duk yake buƙata akwai cikin littafin shi, to me zai sa ya ba hukunci gare ka? A yanar da su bi zalika ma'rifatul haqq, su ne sanin gaskiya ba duk hukuncin suka su kawo maka, bal ma huwa ahwanu alaihim, suna da abin da yi musu sauƙi, ba su su hukuncin littafin su, suna ganin ya musu nauyi, bari a so wani da ko akwai sassauci, shi ne ya kawo su. Sun mai tawallona min ba'di dhalik, sannan kuma su juya, yu'riduna an hukmi al-muwafiq li hukmi al-kitabi, sannan kuma su juya su ba da baya ga hukuncin da kai wanda ya daidai da abin da a cikin littafin su. Idan suna kawo maka hukunci sun ka ji shi daidai da irin da littafin su ne, to ai juyawa su su ba da baya su aiki shi. Min ba'di zalika, bayan wannan kai ƙara kuma yin hukunci. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, wannan ba mu'mini ba. Mutane wanda imani ga bakin su kawai ke shiga zuciyar su ba. Ba nufin su bi Allah da dokokin Allah ba. Sun dai zo da wani abu daban. Sai Allah ya ce
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Sai Allah ya ce wa kaifa yuhakimunaka wa indahum at-taura, ya za mu sa haka zaman kai ne mai musu hukunci alhali a wurin su akwai at-taura. Wannan aya sai Allah shi na fara da ya at-taura, sai ce inna anzalna at-taura, lalle mu mun saukar da at-taura, fiha a cikin ta hudan akwai shari'a min al-dalalati da wa nurun da haske min ko bayanul ahkam, haske wanda ke fitar da mutane daga cikin shi ne bayan hukunce hukunci. Yahkumu bi annabiyyun, annabawa daga cikin bani Isra'il suna yin hukunci da ita a taura, alladina aslamu, annabawa nan da sun miƙa wuya ga wannan cewa annabawan da sun ka musulunta. Don Allah shi gwada mana cewa Allah bai aiko da wani addini ba, bai saukar da wani addini daga sama ba wanda addinin musulunci. Ana samun wawayen idan suka zo suna magana cewa al'adiyanu samawiyya, addinai na sama. A'a, daga sama wallahi addini guda ne Allah ya sauka. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت هذا هو الإسلام. Wallahi musulunci dai Allah ya kawo shi. Duk ba annabin da ya zo kira guda ya kawo mutane shi, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayr. Kowane ba annabi ya kawo shi, ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta ne da gaskiya sai shi. Don haka sai Allah ya ce mu annan annabawan alladhina aslamu, don shi tabbatar da cewa annan annabawa ba Yahudawa ba, ba ga Ibrahim Yahudiyya wala Isra'iliya. Ina fata an gane, walakin kana hanifan musliman. To kakansu ma musulmi ne, dukkan annabawa musulmi ne, addinin sun zo da shi musulunci. Shi yasa Allah ya ce alladhina aslamu ya qalu lillahi, suna yin hukunci lil ladina hadu, ko an sun ce mu dan mun duba ne ga Yahudawa. War rabbaniyuna, haka nan masu ibada daga cikin su aka ce rabbi rabbi, su sa da wannan kalma har yanzu Yahudawa suna da wannan kalmar rabb, R A W B, shi ne rabbani. Rabbani mai yawan bauta daga cikin shi ne rabbani. Duk da malam ya ce al-ulama ne malamai daga cikin su. Kalmar malamai ga ta nan, wal ahbar da fuqaha, masana ilimin addini nasu duka suna yi hukunci da taura. Ina fata an gane, da arabbaniyun da al-ahbar dukkanin su suna yi hukunci da taura, abin da Allah ya sauka su. Bi mastuhfizu, saboda dalilin abin da aka ba su ajiya, aka ba su tsaro min kitabillahi, min littafin Allah, shi ne ma'ana bi mastuhfizu, da abin da aka ba su tsaro min kitabillahi, min littafin Allah, istawda'u, an ka ba su ajiya shi, ay istahfazahum Allah iyyahu, Allah ya ba su ajiya a taura da kai. Malamin ce wa tauratu, ita a taura, wa kullu man hafizaha, idan ita
وكل حفظها.
Da duk wanda ya tsare ta fi aidil ahbar wa rabbaniyin
وكل وكل.
Wakala hifzaha wa tauratu, ita a taura, wakala hifzaha, Allah ya wakilta tsaronta fi aidil ahbar wa rabbaniyin, ga hannuwan manyan malamai na Yahudawa da masu ibada nasu. Wal Qur'an, shi ko al bihla fil Qur'an, sabana al Qur'an, fa inna Allah huwa alladhi tawalla hifzahu, lalle Allah shine wanda ya ci tsare shi, bi qawlihi, da zancen shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka sauka da alqur'ani kuma lalle mu ne masu tsaro gare shi. Walidhalika, saboda wannan, saboda tabasala tabdil wa taghyir, kurkurawa da musanyawa yayi sauƙi fi taura shi kuna fatiha a taura banda alqur'ani. Malam ya ce shi littafin a taura Allah ya hukunta malaman Yahudawa su sani shi da masu ibada nasu, amma alqur'ani Allah da kai ne ya ci tsare shi. Wancan da aka ba su tsaro Shi yasa tunda su aka ba su kuma Attaura tana da sauƙin ƙwarai a canza ta, saboda Allah ya mutunta tsaron ta mutane. Amma Alƙur'ani wani mutum bai iya canza shi, don Allah ya mutunta tsaro ne a kai, shi zai tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra inna lahu lahafizun. Shi da za ka isko duk sadda mutum a karatu Alƙur'ani in yayi kuskure, ƙaramin yaro ɗalin jika ne sai ya haka ne ko ba haka ba? Da ka ce alhamdulillah Rahman sai ƙaramin yaro ma ya abun da zai dariya shi ne baka yi abu. Duk sura da karanta maka ba daidai ba, kana karantawa ɗan ka zai fara dariya ko ne ka tsuriya. Ka san wallahi baba ta ne daidai ya. Saboda ni, saboda alƙawarin da Allah ya yi na tsara Alƙur'ani. Wannan ba Alƙur'ani shi ne wannan wanda aka san ba a Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wanda aka sauka da shi haka yake, kuma wallahi ba ka yi canza shi, ko ɗigo ba ka yi cire, ko wasali ba ka yi canzawa. Da ka canza ana kan ta sa gyara maka ce a ba liman ya wuce gaba yana karatu da ya karanta ya tuntuɓe sai ya gyara shi. Don me? Domin wanda ya sauka da shi shi ya alƙawarin tsare shi. Mun sha karantawa ayoyi masu yawa na Alƙur'ani suna faɗa mana irin yadda Yahudawa suka canza littafin da Allah ya ba su, Nasara suka canza Injila wanda Allah ya ba Annabi Isa ya aiko shi da ita zuwa gare su. Saboda ni, saboda an mutunta su sai shi. Amma Alƙur'ani kam Allah ya ce shi ke tsara abin kuma alhamdulillah Allah ya tsare shi. Wannan tsaro ne khali har duniya ta tashi, ba ka isa ka canza Alƙur'ani. Bai taɓuwa ko ka daga kowa, da wanda a musulmi da wanda a kirista da mai ƙwarai da mai mugu ne. Ko da kuskure kai sai an gyara, sai an gano kai ne. Wa kanu alaihi shuhada, kuma suna kasance masu shaida alaihi akan wannan littafi annabi Muhammad sallallahu alaihi gaskiya ne. Wa annahu la yubaddal, kuma da shi ba a canza shi. Ai ruka ba suna kasance su ne masu tsaro da Allah ya yubaddal, domin kada a canza shi. Wa qulna lahum, mun kace musu, fala takhshawun nas, qul tsoron mutane ayyuha Yahudiya wa Yahudawa. A wannan tafsiri na malam ya zo da wannan kalmar fala takhshawun nas, ya mai shi da lamirin Yahudawa, wanda waɗansu masu tafsiri suka ji akan cewa Allah ana shi na magana da al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa kada ku tsoron mutane. Amma malam ya ce Allah shi na magana da Yahudawa, ya ce musu kada ku tsoron mutane fi izhari ma indakum min na'ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a bayyanar da abin da ke hannun na sifa annabi Muhammad ko kuma sifofin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa rajmi da jehi wanda ya zina wa gairi ma da wani su. Wa khshawun, ni ku tsorona fi kitmanihi ga koyi abin da ya faɗa bisa a cikin Attaura. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku musanya, shine kada ku sayar, kada ku musanya ɗan kuɗi kaɗan, ɗan abin duniya kaɗan, bi ayati da ayoyina, a ba ku abin duniya kaɗan ku ɓoye gaskiya. Wannan kuma ga ma'addini da yawa na tara. Wallahi da yawa ɓannan da wasu manyan mutane ne malamai da halitta musu ita. Ba wai su kai su ba ga malamai da halitta musu ita. A to kaji ga su Alaji ya ce ko Allah ji ka ce ai da su duniya sun zai lalace. Wanda kake duniya wanda kowa ya gana duniya haka ko lahira haka ne. Kenan shi maciyaci ne mai duniya kenan ko lahira shi maciyaci. Ko ba shi da ba?
Haka kan.
A gwada ma mutum ai duk abubuwan da kai tun da kana gina masallatai kana taimakon al'umma. Wani gwada mai aka yi ai na dama sai ka yi mutu. Ha? Ya sato miliyan 5. Ya zo ya gina masallacin miliyan 5. An gwada mai to ai yanzu a yi so kai sallah kai ka sai ya kana da za a samu su da ruwa. Yanzu aikin da aka yi na alheri cewa gara. Sai a gwada mai cewa duk wannan laifin ba komai ba ne saboda ni ga aiki alheri yana yi wannan kuɗin ne ya satuwa. A inna Allah ta'ala tayyibu la yaqbalu illa tayyiban. Ba ka sato dukiyar jama'a zo da aiki alheri. Kuma ka ce Allah shi baka lada. Akwai wani malami a Sokoto, sha nan da rai, ya taɓa rubuta littafi a zakka. Sai aka kira wani babban mutum a Sokoto aka ce ya zo Aka zo wurin kaddamar da littafi aka samu babban mutum. A cikin jawabin shi manyan mutane sun taru. Sananne ne sosai. Shi ma malamin sananne ne. Wannan mutumin da ya zo sai ya ce jama'a kun dai sa masu kula ce masu hannu da shuni mu a mu ne masu hannu da shuni, mu ne Allah ba arziki. Sai ce to duke gada mun ka tara ko matan mu an kasa su bincike mu ba zai gane ta. Shi da kai ne kawai cikin jama'a. Ina faɗa muku wannan magana. Ya ce ko mu ko matan mu an kasa su bincike mu ina mun ka samu ta wallahi ba mu su bayani. Kun ga balle a ce lahira Allah ya bincike su ya ce. Sai ce to in dai inda mun ka samu bai da kyau mun kashe wuri mai kyau. Magana ce mai kyau ta hankali ko mai kyau. Ina fata an gane. To abin da mu musulunci ya karanta da mu samu ta hanya mai kyau mu kashe ta hanya mai kyau. Domin gobe kiyama ba ka barin gida a kiyama sai an tambaye ka. Daga cikin abin da aka tambaye ka ina ka samu ko ina ka kashe. Ina ka samu abin da ka samu sannan kuma ina ka kashe shi. Jama'a akwai aiki ko babu aiki? Wallahi tallahi ko su akwai aiki. Kuma kada a zo da irin wannan bayani hankali ka shi baka. Ka ce kana kallon wanda ya sato biliyan. Wallahi tallahi kai da an kasa aikin lebaranci kai a mudara za a tambaye ka ina ka samu ina ka kashe. Shi ko ba gane ba. Kowa ya ɗaya da karanta ya cuta. Kun shi shaidan da ba kowa ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ba sai na bayani ba. Kowa ya sani. Don da wani shi a ɗaukar da yi can sama ya karnu ne. Zai so kowa ƙasa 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 in ya dawo ma shi da biyu aiki na je hayi da kai. A sai dai shi na kallon ai son su ba ne wani kwamishina ko wani babban mutum ko ya lalace ya lalace. In ma ta wani ka lalace in dai ba ka gina ina ka samu kuma ina ka kashe. Allah ka samu kai. Don haka waɗannan da ka zuwa su an shi abin duniya su ma Allah da annabi Allah ƙarya, wallahi sun bai sun lalace. Miyagun malamai ke wanda ga gaskiya sun santa kuma suna ganin ta, amma dai sun zaɓi duniya ce daɗi na ya abubuwan za ya zai. Allah ya ce wala tashru bi ayati thamanan qalilan. Wani abu ɗan kaɗan ku sai da ayoyin Qur'ani da wani abu ɗan kaɗan ku anshi musaya. Min duniya na duniya ta akhudunahu wanda za ku karɓe shi ala kitmaniha akan ɓoye ta ya na ɗai kwaɗai. Wa man lam yahkum bima anzalallahu duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba fa ulaika humul kafirun. Allah ya ce wannan su ne kafirai bihi da wannan hukunci. Allah ya kare mu. To mu je gaba.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce wa katabna alaihim kuma mun ka farlanta mun ka wajibta a kansu fiha a cikin at-taura annan nafsa lalle rai tuqtalu ana kashe ta bin nafsi saboda wata rai. In mutum ya kashe wani to akwai kisasi qawad kenan, ana kashe rai saboda rai idza qatalata in ta kashe ta. Wala aina ido ita ma tuqfa'u ana kwalkwalike ta bil aini saboda ido. Wanda duk ya kashe wani a kashe shi, wanda ya kwalkwale ma wani ido a kwalkwale mai idanu. Kai da ana haka nan jama'a da manyan gada ka tsahi ba a samu sauƙi ba. Kai kuma rasa imani. Wanda ya su rashin imani shine boka malamin cibbo. Kuma shi su rashin imani ba, duk bala'in ga hushi ka sashi. Kai ka da sa akwai makareta duniya. Wani makareci ya ce babu abun da ka jawo bala'i sai wa'azin ganin sunna ana bacin waliyai. A kai yanzu kai da ku ka sawa a taushe mutum A ƙwaƙwale mai idanu, a taushe mutum da rainai, a ɗebo anta tai, a taushe mutum da rainai, a ɗebo zuciya tai, a taushe mutum da rainai, a yanke ke mai harshe, a taushe mutum a yanke al'aura tai. Wai hakuka cewa wai ga wai wanda ka cewa abi Allah, abi ma'aikin Allah, wasu ka da bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, akwai ƙarin hali duniya. Wannan hukuka shi ka cewa yana son a kawo mai idanun mutum kuma sai an ɗebo su shina da rai. Jama'a, wannan boka akwai alamun imani a zuciyar shi. Don Allah, wanda ya ce a taushe ɗan adam, kowannen mu nan shi auna a ce kai ne kana ta ya saman mashin ɗinka, kawai sai dai a gitta ma a taushe ka da ƙarfi kata an ka ɗauka, baka san me ka ba, wayo wayo wayo, kawai minti an ɓaɓɓalle ma idanu. A dawo ma matarka a asibiti da kai, jini na zuba, shi kenan. Kai gari san da kai da gani sai hila alkiyama. Koko ko akwai asibitin da aka sa ido. To Allah madaukakin sarki ci mu wajauta ma Yahudawa a cikin Attaura, bani Isra'ila, annan nafsa bin nafs wala aina bil ayn, ido a kwalkwale ta saboda idon wani da shi wannan ya kwalkwale. Kai wannan gabo ka da ana kwalkwale musu ido, an taushe boka guda ana kwalkwale mai idanu, ai bokanci ya kare daga nan. Wal anfa bil anfi, hanci ana sare shi a ɓasgikke shi, yujda bil anfi, saboda hancin wani. In ka riƙa hanci ne ko ka sa ka sare mai hanci, hukunci ka kai ma a ta a sare ma naka. Wal udhuna bil udhuni, kunne ma tuqta, ana yanke ta bil udhuni saboda kunne. Kai mara koya ka zo ka samu ka yanke ma wani kunne, ya ce ba matsala, a bari ya warke. Saboda a musulunci idan kama mutum aibi ba a ramuwa sai ya warke, ba'dal indimal. An jiya da kyau, sai mutum ya warke sannan aka ramuwa. Akwai sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya sa ƙaho ya soke shi. Da ya soke shi sai ya ce ma Annabi sallallahu yana so a rama mai. Sai Annabi sallallahu ya ce a ka bari ka warke. Ce a shi dai so yake a rama mai. Irin yana cikin bacin rai, ka bari ka warke. Ce a'a, lalle lalle sai an rama mai. Shike nan ka samu ƙaho an karama mai. A kwana biyu wancan da an karama mai sukar da ya mai da ƙahon sai ya warke. Shi kuma sai koma gurum, sai ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ya warke, ni na zama gurum. Ya ce to ana ce ka yi hankuri har sai ka warke an gani. To wannan shine shari'a. In ka je ga fiqo za ka gani ana ramuwa ne bayan wanda an kawa aibi ya warke, an ga baki iya inda aibin ya tsaya. Yana yiwuwa wanda da kwalkwale mai ido sai a ce to yau ya kwalkwale ma ido, eh, an kai shi asibiti, sai a kamo wanga kwalkwale mai. In ka kwalkwale mai sai wancan ya mutu, wanga ya rayu. To yanzu kamo shi za ka yi kashe shi, haka da halin kashe shi. Amma da sai ka bar wanga asibiti, wataƙila a kwana ɗaya biyu sai ya mutu. Yanzu wanga hukuncin kwalkwale ido za a mai ko hukuncin kisa? Hukuncin kisa za a mai. Kisa malamai su fuka hawa sun kace shine sai hata yandamil, sai miki ya warke an ga ina aibi ya tsaya. An gane wannan bayanin? Wataƙilan mutumin da ya sare ma wani hanci, an ce a sare nashi, sai ya zan wancan da bai sare ma hanci bejin ƙanshi bejin wari. Tsore kai gaggawar sare hanci ne, shi kuma zange yana jin ƙanshi yana jin wari. Akwai aibi ko babu? Akwai aibi. To yanzu ya za ka yi da shi? Don haka ba ka yin wannan sai ya warke. Wanda ya sare ma wanka kunne ko ya yanke mai kunne, ba ka gaggawar cewa a yi maza a ɓasge ma kunne sai wanga warke. In dalilin wannan ya zai bai ji, to yanzu an ɗaga daga maganar yanke kunne an koma maganar rashin ji. Ku tsaya ku ji ƴan uwa, dukkan zamo dalilin da ya sa mutum bai ji, za ka ba shi diyya ka kashe shi. Akwai matsala ko babu? Ah, to malami ne mai karantarwa, bai da sana'a sai ita. Ɗan jarida ne bai da aiki sai sana'a jarida, ka mai sai kurma bai ji. Kaga dole ka bashi diya ka kashe shi. Yanzu sana'a ce bai iya.
Ko yana yawa? Bai iya. Akwai abubuwan da in ka tahiyar ma mutum da su, diyar kisa za ka bashi. Daga ciki akwai ji, daga ciki akwai gani. In ka cire mutum unsa ya ni, diyar kisa za ka bashi, ka kashe shi gaba ɗaya. In ka bugai ya haukace, diyar kisa za ka bashi, ka kashe shi gaba ɗaya. Ina fata yan uwa an gane. So akwai abubuwan da ba a saurin ramuwa sai wanda an kawa aibi ya warke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai na ce maka jira. An gane wannan bayanin? Su wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ana yin ramuwa ne bayan an warke. Wal udhuna bil udhun, kunne ana kace shi a yanke shi bil udhun saboda kunnen wani da wani ya kace. Wasinna bis sinni, haure tuqula ana tsallake shi bis sinni saboda hauren wani da wani ya buga hauren shi ya kwaɗi, shi ma a buge mai haure. In ka buge na gaba a buge ma na gaba. Wa fi qira'atin bir raf'i fil arba'a, wata qira'a wa annan guda huɗu ana karanta su da raf'a. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'aynu bil 'ayni wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni was sinnu bis sinni. Sai ce wal juruha, shi ma malam ya ce bil fathi wa qira'a bil dhamm, wal juruhu qisas. Ina fata an gane. Miyaku wanda saura wanda an kai su ko sai a musu qisasi, su ma ramuwa yuqtasu fiha, za a yi ramuwa a ciki. Kasa abu ka cike shi a sa kai ma a cike ka ai qisasi. Idza amkana, amma idan inda yake yiwuwa ne. Akwai abin da in wani yamma wani shi to shari'a ba ta yadda arama ba. Eh, shari'a ba ta yadda ba. Don mi domin ana iya zuwa wurin rama wannan ya mutu. Don haka sai a koma hukuma ta ga menene za a yi. Roce kowanne da suna ne da level ɗin da ya kai, kuma an kame suna, shari'a ta mai suna. Idan iyaka ta yi sama sama akwai suna ne, in ya kai ya ɗaya wata sama an ga fara akwai su, in ya kai kashi, in ya huda kashi akwai suna ne, kuma kowanne akwai hukunci ne. Ina fata an gane, rubuce kowanne akwai hukunci shi. Don haka wal juruh qisas idza amkana, inda yake yiwuwa, kal yadi war rijli, kamar hannu da ƙafa, wa zakar da azzakarin mutum, duk wani nahwi zalika da makamancin wannan. In ka kace mai hannu a kace ma naka, in ya ce a kada a kace ma naka a biya ni, to shi hannu in ka kace ma mutum shi rabin diyar kisa. Yanzu ko diyar ɗan adam ta sama miliyan 500. To kaga nan ciki wanda gidansu ɗan an ka sai ka miliyan 250 ko ba su da yawa. Kogo wanda an ka sai da gidansu an ka hada da gona za su ba da miliyan 250 a biya hannu guda. Jama'a nan wurin mutum na wanda wataƙila ba su wuce mutum 20. A ban ce ni dai ban ce ba. Arama suna ci mutum 20. To wa ma la yumkin, abin da ko ramuwa ba ta yiwa, fa fi hukuma, to kotu alƙali ya diba ga menene zai yi na hukunci. Wa hadha al-hukm, wannan hukuncin, wa in kutiba alaihim, ko da an wajata shi akan su, fa huwa muqarrarun fi shar'ina, to da shi aka shari'a, tabbataccen hukunci ne a addinin mu. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan yayi hukunci. Don haka su ake magana an ka ce an rubuta a Taura, amma da mu ake. Gashi ya cikin Alqur'ani, mu aka san mu aiki da shi. Faman tasaddaqa bihi, wanda sadaka da shi kisasin bi an makkana min nafsihi, ya kawo kai ne ya ce gani, ya tsaya an kai mai hukunci, fa huwa kafaratullah, to tsayawa shi ya da hukuncin Allah, to shi zai zama kafara gare shi, lima atahu, ga abin da ya zo ma na laihi. Fala yu'aqabu thaniyan fil akhirah, a lahira ba za a mishi azaba ba. Ya yi laihi, ya cire hancin wani ko ya cire idon wani, ya taho ya zanna an ka mai hukunci cikin jin daɗin rainai, to ya ceci kai nai, lahira ba za a mai azaba ba. Amma wannan fasara guda ce ta malam, ina fata an gane. Wakila an ce ko wannan fasara ta biyu ne, ita bisa gare ta nake. Faman tasaddaqa bihi, wanda ya ce ya yahi, Min ashabil haqqi, daga ma'abuta haƙƙi. Fa tasdiqu bihi, sarƙa da abin, kafaratu lil mutasaddiq, ya zama kafara ga wanda ya sadaka. Yukaffiru Allah ta'ala min sayyi'atihi ma taqtadihi al muwazanatu. Allah zai yahe mai daga cikin laifuka ne gwargwadon abin da wancan abin ka iya hukuntawa. Tsakuji mutum ne ya sabata ka, an ka zo an ka ce to yanzu ka gani wane wanga shine wanda ya cire maka ido kuma an kamo shi, don haka za a cire mai ido. Ka ce a ni na bashi da Allah, na dai yahe mai. To Allah maɗaukakin sarki zai karkare maka zunubai gwargwadon wannan abin da ka rasa. Ina fata an gane. Allah zai karkare maka zunubi. Ubangiji Allah ka tsare mu daga aikata miyagun laifuka, kuma Allah ka tsare mu daga zaluncin azzalumai shi haɗa kanmu. Ka sa irin ta'at Allah zai yahe ne ya sa shi kamar sauran ayyuka na ta'a da bawaye. Wala hada, akan wannan fa qawluhu, zace shi da ya ce fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratu lahu, laysa min kalami tawra, bai cikin magana a taura. Don mi malam ya ce bai cikin magana a taura? Idh, domin alwajibu fiha alqisasu laysa ghayr. Abinda a wajibi cikin a taura shine ramuwa, babu wani hukunci ban da shi. Ina fata an gane. Ita a taura babu diya. A in ka yi ama ka cire mai hannu, a cire ma naka. Ba ka bai cewa a to ni ba sai an cire mai ba, ya dai biya ni diya. A taura babu wani. Duk abin da kai shi za a babu hukunci na biyu. Shine malam ya ce wa fil injili diya, amma a cikin injila akwai diya, ita ko babu kisasi. Wal qur'anu ra'a bainal janibain, rahmata Allah da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu sai an ka hada mana biyu, akwai ramuwa akwai diya. Ka cire mai ido, sahabi daga cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi Anas dan Malik. Bayan ga Anas ba, Anas ammi ne na wancan Anas. Ya uwarsu ta cire ma wata hauri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a cire mata hauri, shi kuma ce wallahi ba a cire mata hauri. Ya ce babu wani, ya ce kisasi ke akwai alita, ya ce wallahi tallahi ba a cire mata hauri. Ina fata an gane. Har kusan so uku sun kace suka lallashi iyalan wancan, sun kace sun yarda da diya. To shine sai Allah, annabi sallallahu alaihi yake cewa daga cikin mutane akwai wanda da ya yi ma Allah rantsuwa sai Allah ya baranta da rantsuwar shi. Kenan Anas na cikin su, ya rantsuwa kuma Allah ya barantar da shi, bai sa shi kafara ba. Su ce wallahi ba su yadda, don da sun ce ba su yadda dole sai an cire mai washe hauri. Ina fata an gane. Su mu addinin mu ya haɗa ramuwa da diya. Ina fata an gane wannan. Wannan rahama ce ta Allah gare mu. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, fil qisas wa ghairihi, a cikin qisasi da wani shi, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalumai. Allah ka kare mu. Li'annahu, domin shi wanda ke hukuncin nan, mana at-tasawi, ya hana daidaituwan mutane, a daidaita tsakanin azzalumi mai ƙarfi da mara ƙarfi, mai shi da mara shi. Musulunci ko abin da yake so daidaita gaban hukuma. Wada annasa ila takabil ma'asi fi dhalik, kuma ya kira mutane zuwa ga hawan aikata manyan laihuka fi zalika ga wannan. Duk wanda ya hana ai adalci ga hukunci, to abin da yake ƙoƙari bata al'umma, haifar da barna a cikin mutane. To sai Allah ya ce ne
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, kuma mun biyo baya akan gurabun waɗancan annabawan, muka biyo musu baya bi Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam, Shi Annabi Isa musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskantawa ne ga abin da ya gabace shi, min at-taurati, na at-taura. Annabawa suna gasganta annabawan da sun gabace su, domin sun zo ne da sako guda daga wuri guda. Wa atainahu al-injil, Isa mun ka bashi injila, fihi, a cikin injilan nan, hudan linnasi, akwai shari'a daga bata. Littafi ne mai shirya da batattu. Hudan shari'a ce daga bata, wa nurun, da kuma haske daga cikin duhwai na kafirci da jahilci, shine bayanul ahkam. Wa musaddiqan, kuma mai gaskantawa ne, lima bayna yadayhi, da abin da aka bane shi, min at-taurati, na at-taura. Injila ta gasganta at-taura, lima fiha min al-ahkam, ga duk abin da a cikin at-taura na hukunce hukunci, injila ta zo ta tabbatar da cewa gaskiya ne. Wa hudan, kuma shari'a ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ce, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa kullu ko mun ka ce li yahkum ahlul injil, tabbas ma'abuta injila su ma su yi hukunci, bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka fihi, a cikin injilat, min al-ahkami, na hukunci hukunci. Wa quri'a bi nasbi yahkum, ay wa kasr lamihi, li yahkuma wa li yahkuma ahlul injil. Kuma mun saukar da at-taura, shine atsafi ala maf'ul atainahu, shine wa atainahu al-injila wa li yahkuma ahlul injil. Ina fata an gane. Mun ba shi injila kuma don ma abuta injila su hukunci. An gane? Na kan tashi wannan li yahkuma mun shine zaka yi atsafin shiga atainahu. Allah sa Allah tare da karatu khairan. Wale shine ya ce don ma'abuta injila su yi hukunci bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka fihi, a cikin ita injila. Sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, fa ulaika humul fasiqun, lalle wannan su ne fasikai, da annahum kharaju an amrillahi, domin lalle su sun fita daga umarnin Allah. Iz, domin taqaddamahu qawluhu, zancen shi ya gabata da ya ce wali yahkum ahlul injil, wa huwa amrun, umurni ne. Da haka in musu yi ba to sun zan fasikai don su kibin umarnin Allah. In Allah kai mu gobe sai mu yi bayani akan zancen shi da ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Zan ba da sauran lokuta da mintota. Da na so in sa Imam Abbas Ishaqa ya ce, amma bari kai in ce ka ce, don shi ma akwai abin da zan cewa ya ce. Wannan kwana 10 da muka shigo na ƙarshen Ramadana, mun yi 10 na marmari, mun yi 10 na tilas. A kuma su wani mun kai yanzu mun shigo 10 na murnar sallah, za a ci nama. Kasan shi yaro babu ruwa ne da ɗaya za a disa sabon ɗinki ko dai ya baba ne ya yi ta rage ga baban. So wannan bayanin jiya ya kamata gaskiya ce an yi shi, saboda daga jiya daren su yake farawa, daren 21. Ko da yake kada in wuce gaba, mallam bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdik. Bismillah kai bari shi daga baya akwai abin da zan sa ya. Subhanaka allahumma wa bihamdik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة
Azami can ko bai da wani.
الله. Musulmi, waɗannan kwanuka guda 10, ko in ce dare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan su ne dare mafi tsada, mafi daraja a rayuwar wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance mafi alkhairi ne saboda a cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma shi ne mafi alkhairin darairai a cikin darairan shekara da Allah Maɗaukakin Sarki azurta wanda ya bashi Iko na ganin kwanukan shekara daidai. Duk wanda ya ibadar waɗannan watanni, waɗannan kwanuka guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, to tabbas ya dace da daren Lailatul Qadr. Kamar yadda wani sahabi daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, don kewayewa da kuma rashin samun raggantar da mutane game da wato ibada a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr amma adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Saboda alkhairin da ke cikin daren Lailatul Qadr, sura sukutum Allah ya sa mata Suratul Qadr. Allah ce mun saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr Allah ce ya fi alkhairi, ba daidai yake ba, ya fi alkhairi ka yi aikin ɗa'a da biyayya a cikin shi fiye da wata dubun da za ka yi kana aikin ɗa'a da biyayya a cikin wasu darere da kwanukansu a cikinsu babu na Lailatul Qadr. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta daren Lailatul Qadr da cewa salamun hiya, ko kafin nan tanazzalul mala'ikatu, dukkanin mala'iku suna saukowa a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ce kai hadda oga kwata-kwata mala'ika Jibril, shugaban mala'iku, wa ruhu fiya, shi ma yana saukowa a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ce da izinin ubangijinsu. Sannan kuma daren Lailatul Qadr aminci ne tun daga farkon shi har zuwa lokacin bullo alfijir. Idan an ce dare, daga faduwar rana dare ya fara har zuwa lokacin bullo alfijir na gaskiya. Domin bullo alfijir iri biyu ne, akwai alfijir na ƙarya wanda bai haramta ci da sha ga masu azumi kuma bai sa a yi sallah a cikinsa. Akwai kuma na gaskiya wanda yake bullowa daga baya, wanda shine ake bara a wato abinci da abun sha da kusanta iyali, kuma sallah take halatta a cikinsa, sallah asuba. Daren Lailatul Qadr a cikin shi Allah yake budgeting din dukkanin wato abin da zai kasance a shekara gabaki ɗaya. Idan wanda duk Allah ya kaddara ma arziki a wannan shekara da za mu shiga a cikin daren Lailatul Qadr Allah zai wannan. Za a tabbata an rubuta, amma budget ɗin shekara a cikin daren Lailatul Qadr ake, domin Allah ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Daren Lailatul Qadr, ‘yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a neme shi a cikin mara, wuturi kenan. In an ce wuturi, lambar da ba ta rabuwa biyu daidai, dare na 21 ko dare na 23 ko dare na 25 ko dare na 27 ko kuma dare na 29. A cikin waɗannan darere ake dacewa da daren Lailatul Qadr. Saboda haka yan uwa musulmi, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da daren, don an faɗi mai daren da farko a wata ruwaya, ko da ya fito ya faɗi ma mutane ya ba su bushara cewa ga daren, sai tarar da wasu suna husuma, suna rigima tsakaninsu a wurin ƙoƙarin a raba a tsakaninsu. Daga nan kuma bayan Annabi ya gama raba faɗa, a ce ga daren, Annabi ya ce to kun ga irinta, na hito in faɗa muku bushara ta daren Lailatul Qadr, dare na kaza. Sanadiyar shu'umcin faɗa sai ga kuma an mantar da ni, don haka ku nemi daren Lailatul Qadr a cikin wuturi. Yan uwa musulmi, tare da Annabi ya san cikin wuturi yake, amma Annabi yana ibada a cikin dareren guda 10, duk da ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san daren yana a cikin wato wuturi. Saboda haka kakka ragganci, kwanuka ne guda 10 lissafaku, baka da tabbacin ka iya samun wasu irinsu. Ka daure ka yi ibada a cikinsu saboda ka samu dacewa da wannan daren, don baka sani ba ko da shi ne a ƙarshe a rayuwarka. ‘Yan uwa musulmi, daren Lailatul Qadr yana da alama. Ba alama ta farko, lokacin daren da Allah ya ce tanazzal mala'ikatu ruhu fiha salamun ya hatta matla'il fajr, zaka ji aminci da natsuwar da baka taba ji a cikin sauran daren ba. Amma ba wai zaka ga inuwa ta ko abu ya faɗi ko kaza ya yi sujada ko icce ya faɗi, wannan duk ta zo mu ji ta ce ta mutane. A'a, abinda Allah ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Bayan daren ya wuce, idan kana so ka gane shi ne ya wuce, to gobe idan rana ta bullo ka kalle ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta fito da haskenta sosai, amma kuma hasken baya da tsinka, baya da kashe ido, kuma babu zafi. To in ka ji irin wannan rana, Alama ce ta cewa jiya daren ya wuce. In ka tashi ka yi ibada a ciki, an rubuta ma ibada wanda ya fi wanda shekara 80 da wani abu yana ibada bai taɓa yi a cikin daren Lailatul Qadr ba. Ashe akwai alkhairi. Me yasa an ka datar da mu da wannan alkhairin? Saboda mu ne waɗanda mun kafi kowa wato ƙarancin shekaru a rayuwa. Annabi ya ce mafi yawancin shekarun al'ummarsa 60 ko 70. Kaɗan ne daga cikin al'umma annabi suke wuce shekara 70, kaga an samu 80 ko 90 ko sama da haka. To saboda haka sai an ka albarkace mu da ayyuka na albarka na alkhairi waɗanda in mun ka yi muna yi, shi zai sa mu cimma waɗanda Allah ya ba shekaru 1000 ko sama da haka a cikin mutane waɗanda suka gabata. Ku duba shekarun wa'azin Annabi Nuhu alaihi salam kaɗai jama'a. Ba fa shekarun haihuwarsa ba, shekarun wa'azi kaɗai shekara 950. Ta yaya za ka iya cimma wanda ya shekara 950 yana bin Allah, yana da'a da biya ga Allah da 'yan shekarunka 60 ko 70 in ba ta irin wannan hanyar ba? Saboda haka yan uwa, kada mu bari a mu baya a cikin wannan. A cikin wa'annan dararen mun faɗi can kwanaki ko shekaran jiya, ana i'tikafi ga wanda ya samu iko ka tare a masallaci domin ibada. Saboda haka waɗannan darere suna da alkhairi matuƙa a cikinsu. Saboda haka ana so a yawaita addu'a a cikinsu, musamman addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Aisha, ta ce idan Allah ya sani gane daren Lailatul Qadr ne, wace addu'a kake bani shawara in ci gaba da yi? Sai Annabi ya ce ki yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, lalle kai mai afuwa ne, mai yafiya, kana son afuwa, ya Allah ka yafe min. Wanda bai fahimta ba sai ya aza kama ana roƙon alkhairin lahira ne da wannan addu'a kaɗai, alhali wannan addu'a ta ƙunshi alkhairan duniya da lahira. Ya za ka gane haka? Mu da kanmu muke cewa sanadiyar halayenmu da suka canza daga na kirki zuwa akasinsu, Allah ya canza muna halayen da muke ciki. Ashe in Allah muna afuwa ya yafe muna abun da muka aikata wanda sanadiyar shi ake azabtar da mu don mu gyara, shi zai sa mu dawo mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata da aminci. Sannan kuma ya Allah maɗaukakin sarki ya yafe muna, shi zai sa kuma gobe lahira kada ya kama mu da zunubanmu, ya kai mu aljanna da rahamarsa. Ashe wannan addu'a ta ƙunshi alkhairai guda biyu, alkhairin duniya da lahira. So saboda haka a yawaita addu'a a ciki. A cikin wannan kuma ka yawaita roƙon Allah maɗaukakin sarki karɓar ibadun da ka yi a cikin watan gabaki ɗaya, saboda ɗabi'a ce ta bayan Allah na gari, duk sadda sun kai ayyuka albarka ko alkhairi, ƙarshe kuma ba su jin cewa Allah ya karɓa kaɗai, suna biyowa baya da addu'a. Ku duba Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya bashi kwangilar ɗakin Ka'aba ya gina shi da shi da ɗan shi. Bayan sun gama gine shi, Annabi Ibrahim roƙon Allah yake yana rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa muna, ya Allah ka karɓa muna. Allah fa yasa su su gina ɗakin, amma bayan sun gama gina ɗakin bai ji cewa wannan aikin ya karɓu ba, shi yasa sun ka dawo daga baya suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Saboda haka yan uwa, wanda ya sakaci a goman farko da na tsakiya, ka ya bari goman ƙarshe ya sakaci a cikin su. Ka dage, ka dage, ka yi ayyukan ibada yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanta wa'annan dareren, hatta iyalin sama nisanta yake yi gabaki ɗaya, ko kusanta iyali bai, ban ce ma ka kusanci iyali ba don Allah ya halatta ma, amma shi Annabi don ya tare a wurin ibada gabaki ɗaya, to ittikafi ma yake shiga dareren goman ƙarshe, ina batun ya hita ya sadu da iyali. Gaba ɗaya yana nisanta iyali, yakan tare a masallaci domin ibada. Saboda haka yan uwa, kan mu bari a ban mu baya. Mutane ba za su gushe suna komawa baya ba har sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar da su baya. Allah ka tsare mu. Abinda ake so tsere, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wataƙila an gane bayani. Don haka shan ruwan da za a yi, tun daga shan ruwa, addu'o'in da za ka yi sun shiga ciki, sallar magariba ta shiga ciki, isha'i ta shiga ciki, kuma daga nan har alfijir ya huɗu, sahur ya shiga ciki da duk falar da ake samu a sahur. Waɗansu suna cewa idan mutum ya dace da Lailatul Qadri zai samu falala ta kamar ya ibada shekara 84 da wane ne. Wallahi ba haka Allah ka nuhi ba. Allah cewa yayi Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ta yi wata 1000 ba ta kai wata 1000 ba. Inda cewa ta kai wata 1000, sai kai ƙoƙari ka gano menene wata 1000. To ta yi wata 1000, don haka babu wanda ya san iyakacin falarta sai Allah. Babu wanda ya san iyaka darajar wallahi sai Allah.
Don haka Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka samu dace. Malam ya tunatar da mu, kada ka ce dole sai ka kwana sallah, a yi bakin abin da hake iyawa na ibada. Wannan ibada ita ce babban abin manuwa da kuma addu'o'in da zaka yi. Allahumma a'inni ala dhikrika, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Don haka sai mu ci gaba da addu'o'i. Ubangiji Allah ka samu dace da alkhairin wannan dare. Allah ka ɗauke mana fitina da musiba. Allah ka haɗa mu aljannar firdausi. Sallah tana zuwa, duk wanda ke da fargaba suturar shi Allah ka hore mashi. Wanda ke da fargaba suturar iyali Allah ka hore mashi. Wanda ke da fargaba abincin shi Allah ka hore mashi. Mai fargaba abincin iyalin shi Allah ka hore mashi. Mai fargabar lalurar budurwa ce Allah ka hore mai. Duk wanda adda wata damuwa Allah ka ɗauke mashi. Ubangijinmu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan jiha ta mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Ƙasar mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Ubangijinmu Allah ka shirya da shugabanninmu, ka aza su akan abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah Ubangiji ka shirya da matasan mu, ka shirya da 'yan matan mu. Allah ka ba su mazaje na ƙware masu albarka. 'Yan makaranta Allah ka taimake su, 'yan kasuwan mu Allah ka taimake su. Masu bida harka yi Allah kai ke bayarwa, Allah ka ba su harkoki na ƙware masu albarka. Wanda ke da harka yana da canji, Allah ka canza mishi mai albarka. Mai ƙaramin jari Allah ka mai sai babba. Mai bida aiki ya ƙara karatu Allah ka bashi na ƙwarai mai albarka. Mai bidan muhalli Allah ka bashi, Allah ka bashi na ƙwarai mai albarka. Kowannen mu Allah ka san damu shi, Allah ka mishi maganin damu shi. Wani bashi aka bi ne ya dame shi, Allah ka hore mishi abin biya. Wani rashin lafiya a tare da shi ta dame shi, Allah ka bashi lafiya. Wani kuma mara lafiya gare shi, jinya ta dame shi, Allah ka ba mara lafiya shi lafiya. Ubangijinmu ya Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Mata na aure da suke cikin gidaje masu cewa ai musu addu'a da bukatunmu da nasu, Allah kai ke biya. Allah Ubangiji ka biya namu bukatu, ka biya nasu, kai maganin damuwanmu da tasu, ka ruwa asirinmu da nasu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah alkhairan wannan wata Allah ka sada mu da su, Allah ka sada mu da su. Allah ka karɓi ibadunmu ya Allah. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa du'ana wa jami'a at-ta'at واعف عنا الخطايا والسيئات والتقصيرات. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته ما دامت الأرض والسماوات. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.